Masu kallo, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokacin da muke kawo muku shirin Lafiya Uwar Jiki, wanda yake zuwa muku daga nan gidan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kamar yadda kuka sani, shirin Lafiya Uwar Jiki shiri ne mai ilmantarwa da ma faɗakarwa, inda muka saba gayyato muku ƙwararrun likitoci da ma jami'an lafiya domin warware muku abin da ya shige muku duhu dangane da lafiyarku da ma tsaftar muhallinku. Sunana Safiya Isa Aminu, wanda ni ce zan jagoranci gabatar muku da shirin a yau. Amma kafin nan za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu shigo muku da baƙonmu, ku dakace mu. To madalla masu kallo, barkamu da dawowa shirin Lafiya Uwar Jiki kenan da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kuma yau maudu'in da za mu tattauna a kai shine ciwon kunne. Kuma domin tattauna wannan batu a ɗakin shirye-shiryen namu muna tare da ƙwararren likita wanda ya ƙware a wannan fanni, wato Dr. Abubakar Bashir Bichi. Dakta, muna maka barka da shigowa shirin namu.
Yawa Malama Safiya, na gode. Barka ka dai.
To madalla, ka ji maudu'in namu na yau wanda muke son mu tattauna, wato ciwon kunne. A daga farko za mu so kai ma masu kallon mu shimfiɗa kenan, kai musu bayani menene ciwon kunne.
Ok, to na gode sosai Malama Safiya. So shi ciwon kunne gaskiya babban abu ne, amma ya danganta saboda akwai abubuwan da da yawa suke jawo ciwon kunne. So sun kashi kashi kashi. Wani lokacin akwai irin infection haka da su category ne na musamman da su ne kaman wannan ɗin farko da suke kawo ciwon kunne. So infection ɗin ya danganta, akwai infection ɗin da zaki ga ko bacteria ce take kawowa ko viruses haka da sauransu. So sannan kuma bayan wannan akwai kuma abubuwan da suke jawo ciwon kunne wanda su kuma ba infection ba. So wanda zaki ga watakila ma daga ciwon haƙori ne wani lokacin zai tafi ya bada ciwon kunnen, ko kuma datti ne a cikin kunnen zai jawo wannan matsalar, ko kuma watakila wata nerve ce a cikin kunnen da za ta jawo wannan ciwon, ko kuma wasu structures ɗin da suke cikin kunnen ne suka ɗan samu matsala da su ma suke jawo wannan ciwon kunnen. So eh.
To yanzu za mu ce shi ciwon kunne dai duka duka yanzu waɗanda ka lissafo ire-iren ciwon kunne za mu ce kenan.
Na'am.
Duka ana misalta, ana kiransu duk ciwon kunne.
Eh, duk suna jawo ciwon, suna iya jawo ciwon kunne, na'am.
To amma shi wannan wani ɓangare ne na kunnen, duba da na ji ka bayyana daban-daban kala-kalan ire-iren za mu ce su ciwukan kunnen, ta wani ɓangare da kuma wani irin ciwon kunne aka fi samu?
Yawwa, wata kam shi kunne ya kasu kashi-kashi, ko in ce ɓangare-ɓangare ne. So amma yawanci a likitance mun raba shi kashi uku. Akwai ɓangaren waje, muna ce mai kamar external ear kenan, sannan akwai middle kamar tsakiya, sannan akwai can ciki kamar cikin tsakan cikin kunnen kenan, can ciki. So kowane ɓangare akwai abin da yake yi, sannan kuma idan ɓangaren ya samu matsala akwai irin ciwon da zai afku ga mutum. So na waje-wajen ana iya samun infection a nan ma, shi ma na tsakiyan haka, can cikin ma haka. Sannan saboda akwai wasu structures a waje-wajen, irin kamar yanzu waje-wajen kin ga shine muke gani da idanuwanmu. So duk su ne kenan ɓangaren wajen kunne. Shi kuma tsakiyan gaskiya ba ma iya gani da idon mu yawanci, sai an sa wani instrument ɗinmu da muke sawa sannan mu hangi tsakiyar kunnen. Na'am. Sannan can cikin shi kuma ma baya iya gani gaskiya sai an yi hoto haka, kamar hoton kunnen ko kuma hoton ƙwaƙwalwa ko na kai haka, sannan ake iya ganowa. Na'am. So wannan rabe-raben kowane ɓangare yana iya samun ciwo. Na haka yanzu dai sai dai mu tattauna kan common ciwon da yake faruwa da kunne. Na'am.
Wanda aka fi samun shi kenan.
Aka fi samun shi a ɓangaren mu, ko in ce jama'a suka fi samun shi. So ciwukan da mutane suka fi samu kuma shine especially na wajen kunnen da tsakiyar kunne. Yawanci infection din shine babban abin da yake jawo ciwon kunne.
Shine zaki ji ana kiran otitis media ko otitis externa. Externa ana maganan waje, median kuma tsakiya. Na'am. So wani lokacin idan irin su bacterian suka jawo ciwon, suka yi infecting kunnen ko wajen kunnen, to wani lokacin in mutum bai nemi magani da wuri ba, to yana iya jawo ciwo. So shi wannan ciwon da mutum zai ji, kamar kunnen yana so ya faɗa ma cewar akwai fa abin da yake faruwa a nan, don haka a nemi magani da wurwuri. To wasu mutanen suna neman maganin da wurwuri, wasu kuma za su tsaya. So in kuma baka nemi magani da wuri ba, sai ki ga ya jawo wani illa kuma daga nan.
Amma likita, kamar yadda ka ce su bacteria ɗin suke kawo shi wannan infection ɗin, ta yaya ake ɗaukan su? Ta yaya suke suna zuwa ne su shiga gurin, koko daga hannu ko wani abu da aka taɓa ta nan ne ake iya saka su cikin kunnen?
Yawwa, suna iya shiga cikin kunne ta ɓangare kala-kala, saboda kin san kunne yana da connection da baki da kuma hanci. So don haka wani lokacin ciwon kunnen ba ma wani abu kasa ta waje ba, za ka ga ciwon kunnenka ya fara ciwo, sannan wannan a ce bacteria sun shiga. Wani lokacin ta hancinka ko kuma ta bakinka, ta nan watakila ka yi wani ciwo kamar irin su sinusitis ɗin nan da ake yi, ko kuma tonsillitis ɗin da zaki ji an ce ciwon makoko ko so, ko irin wannan ciwukan, ko kuma ciwon baki haka ko haƙori. Wani lokacin wannan ciwon idan baka nemi magani ba, yana iya tafiya ya shiga wannan hanyar da take tsakan da take hada, na'am, da ta hada kunnen da baki da hanci. So sai cutar ta bi ta nan, sai ta je ta yi affecting kunnen. So daga nan sai ki ga mutum ya fara samun ciwon kunne, kunne ya fara ruwa, wani lokacin ya yi jawur. So wani lokacin ma ka ga mutum hada fever duk ya zo da shi, na'am.
Amma likita, shi wannan ciwon kunne din za mu ce yana da wasu rukuni na mutane ko jinsi da ya fi kamawa, ko kowa yana fama da ciwon kunne, da manya da yara da mata da maza?
Eh, na'am, gaskiya kusan kowa yana iya samun ciwon kunne, amma kuma mun gano cewar ya fi kama irin yara ƙanana da kuma manya tsofaffi. So yara ƙanana wanda saboda kin san garkuwar jikinsu bata gama wannan yawwa don su samu su yi fighting infection din. Don haka abu kaɗan yana iya shiga, sai kuma ki ga bacteria nan ta shiga cikin kunnen, daga nan sai su fara samun ciwon kunne da cutar cikin kunnen. So yara tsakani kama a ce daga wata 1 maybe a ce zuwa shekara 5 sukan samu ciwon kunne sosai gaskiya. Sannan tsofaffi ma, saboda su ma jikinsu ya ɗan yi weak, su ma ba wannan garkuwar jikin duk ta yi ƙasa, so su ma yawanci sukan samu. Da kuma wanda irin ba su da immunity sosai, ba su da garkuwar jiki, wannan ɗin garkuwar jiki sosai, kamar masu HIV haka ko masu irin ciwon kansa da sauran ciwuka dai da mutum ba shi da kariyar jiki sosai.
Na'am. Amma kamar cikin bayanin ka yadda ka ce cututtukan akwai na wajen kunne, akwai na tsakiya, akwai na can ciki din. Menene bambanci tsakanin waɗannan cututtukan guda uku?
To, na wajen kunnen yawanci za ki ga shi gaskiya irin abin da yake kawo shi shine kaman kai ne kake introducing abubuwan da yake kawo shi. Kamar yanzu wanda suke sa wasu abubuwan a cikin kunnen su, maybe su ta soshe-soshe, ko kuma masu zuwa Yawwa, ko tsinken sakace ko na tsintsiya, yawwa.
masu sa ashana.
To baka san me a jikin shi ba, ka zo ka sa wa kunnenka. So daga nan wani lokacin duk shi yake irin kawo irin wannan ciwukan. Sannan wanda suke zuwa swimming haka, swimming pool, wani za ki ga ya je ya shiga ruwan da wataƙila ma mai datti ne, so wataƙila akwai cututtuka a ciki, so ruwan nan ya shiga kunnensa. Ko kuma wanda ma yake wanka da ruwa mara kyau, ruwa mara tsafta, so wani lokacin wajen wanka ruwa zai iya taɓa kunnen, daga nan sai ke ga mutum ya kamu da wannan cutar na waje kenan. So 'yan tsakiyan kuma yawanci gaskiya yacce na ce miki akwai connection ɗin nan tsakanin baki da hanci da kunne. So yawanci cututtukan da suke baki ko hanci ko makogaro, yawanci su suka fi tafiya su je su bawa shi wannan Can cikin ƙwaryar cikin kunnen da kuma tsakiyar kunnen. So yawanci cututtukan wannan bakin su suka fi zuwa can su samar da wannan ciwon kunne na tsakiya.
To amma kamar yadda ka ce, mutum yana iya tashi a same shi yana da duka wannan, duka na wajen da na tsakiyar da na ciki?
Eh, na'am, ana iya samu, saboda wani lokacin ai kin ga da wajen ɗakin da tsakiyar na kunnen duka ai su ma suna da connection. So wani lokacin yanzu idan wajen ya fara ya samu cuta, sai ba a zo an yi magani da wuri ba, so zai iya tafiya ya je ya samu tsakiyar kunnen ma. Shi ma tsakiyar kunnen ya jima ba a wannan ba, zai iya tafiya can cikin kunnen ma. To kuma can cikin kunnen a nan ne abubuwan da suke taimakawa mutum ya ji magana duk a can suke yawanci. Idan cikin kunnen nan ne babban injin ɗin gaskiya, saboda nan ne yake da connection da kwakwalwar mutum. Na haka idan mutum yi magana, sai abin ya je can cikin ɗakin kunnen, sannan sai a processing maganan a kai shi ƙwaƙwalwa, sai ƙwaƙwalwa ta yi processing ta ce, "O, ga abin da fa wane ya ce," sannan sai ka san me aka faɗa. To idan can cikin ya samu matsala, to sai ki ga mutum ya zo ko baya ji sosai, ko kuma in aka yi mai magana ma kafin sai ya ƙara cewa "Me kace?" Wataƙila kafin ya ji.
An yi ma da ƙarfi.
Na'am. Sannan shi ma tsakiyar kunnen in ya samu matsala, saboda shi ma akwai abubuwan da akwai wasu 'yan ƙasusuwa 'yan ƙanana da suke taimakawa shi ma magana ta tafiya. Na haka su ma idan cuta ta jima ba a yi treating ɗinta ba, so su ma in suka samu matsala kuma, so za su hana magana a kai ta can ƙwarya cikin kunne kenan, na'am. So daga nan shi ma sai ki ga an fara samun shi ma matsala wajen jin maganganu, na'am.
Amma likita, shi wannan ciwon kunne za mu ce yana da alamomi?
Eh, yana da alamomi sosai. So alamomin shi kuma shine mutum zai zo ma yawanci kin ga ciwon kunnen shine gaskiya babban alaman da yake fara zuwa. Sannan wani lokacin mutum zai iya ganin ruwa-ruwa haka, farin ruwa yana fitowa daga kunnen shi, ko maybe mai jini-jini ma haka. Sannan kuma fever, wannan kenan ko zazzaɓi, yauwa, mutum zaki iya ganin ya zo da zazzaɓi sosai. Wani zai ce miki ma yana jin kaman ringing sensation, kaman ya ji ana mai ƙara ƙara, yauwa, ƙara ƙara a cikin kunnen. Sannan kuma baya ji sosai. So duk wannan suna cikin alamun wannan ɗin ciwon kunne. Ko kuma ma ka ga ɗakin yana jujjuya ma haka, so shi ma duk yana cikin alamun ciwon kunne wani lokacin.
Amma nan za mu ce kamar su alamomin sukan bayyana kafin ainihin ciwon kunnen?
Eh, to.
Kamar su juyawan ɗakin da zaka ji da irin ƙara-ƙaran nan. Za mu ce akan same su kafin shi ciwon kunne
ya Eh, ya danganta, saboda shi ciwon kunne gaskiya akwai cututtuka kala-kala da suke kamuwa da kunne. Na haka wasu cututtukan za su zo da kamar ba wani ma ba zai zo miki da ciwon kunne farko ba. Wani zai zo da wannan ƙara-ƙaran ne da kuma kaga guri yana jujjuya ma. Wasu duk da wannan yake fara zuwa. So dama irin wanda cututtuka ke jawowa su suka fi fara zuwa da ciwon kunne. Amma akwai sauran wanda kamar cututtukan da suke samun can cikin ƙwarya cikin kunne, wani lokacin su kawai mutum zai rinka jin ƙara-ƙara ne, bayan kuma ba ƙarar da take gefen shi, kawai zai rinka jin ƙara kamar a kunnen shi. Sannan kuma zai iya ganin gurin yana jujjuya mai. So duk suna cikin alamomin da suke nuna cewar akwai ciwon kunne. Na'am.
Amma likita, ta yaya, kamar ka fara mana bayani cewa idan ba a mai da hankali ba yakan shafi jin mutum ma. Ta yaya yake shafar jin mutum shi wannan ciwon kunne?
Eh, kamar yacce na ce miki, shi ciwon kunnen nan kala-kala ne. So yawanci kamar wanda infection din ya same shi, wataƙila infection din ya samu tsakiyar kunnen ko wajen ko can cikin, to kuma bai nemi lafiya da wuri ba, bai je wajen masana ba sun duba sun ba shi magani da wuri, an samu an yi clearing wannan infection din ko ma menene, whether bacteria ne ko virus ya jawo. To idan mutum ya jima na haka ciwon nan ya ci gaba da ci, ya ci gaba da ci, zai iya Sawa wannan abubuwan da suke taimakawa ya ji maganganu a cikin kunne zai iya fara ba su matsaloli. Daga nan ma wasu za su, akwai wasu 'yan ƙananan ƙasusuwa da za su iya fara riɓewa idan infection ne baka je ka yi treating da wuri ba. Akwai kuma su ma sauran wannan ɗin, akwai wani ruwa da shi yake taimakawa wajen kamar shi ma tafiyar da maganar. So shi ma zai iya samun matsala wanda yake can cikin ƙwaryar kunnen. So in shi ma ya samu matsala, kin ga ba ruwan sosai, don haka magana ba za ta rinka zuwa mutum yana ji sosai ba. Sai ki ji daga nan mutum ya fara cewa kai, shi baya ji sosai da wannan kunnen fa. So daga nan kuma akwai ita kaman nerve da take can cikin ƙwarya-ƙwarya kunnen, wacce ta haɗe kamar wata waya ce da take kai saƙon ƙwaƙwalwan mutum.
Zuwa ƙwaƙwalwa, eh.
Na'am. To idan wannan wayar ta fara samun matsala kuma, to dama ita ce kin ga take kai saƙon cikin ƙwaƙwalwa. So in dai ta fara samun matsala wannan wayar, daga nan kuma kin ga kenan gaskiya mutum zai iya ma rasa ma ji gaba ɗaya da wannan kunnen.
Ya kurmance kenan.
Ya kurmance, na'am. Kuma abin da ba ma so kenan. Shi yasa muke son duk wanda ya ji ya fara jin kunne, ciwon kunne, ya je ya nemi lafiya da wuri don a tsaida abin kafin abin ya tafi ya nisa sosai.
Amma kamar yadda kai magana, zai iya rashin jin zai iya zama kunne ɗaya ana ji, kunne ɗaya ba a ji kenan. Ba lallai idan ɗaya ya taɓu ba dole ɗayan ma zai.
Eh na'am, yana iya yiwuwa haka. To amma kin san tun da ya ce na ce miki kin ga da wannan kunnen da wannan dukansu a haɗe suke, kin ga suna da connection da baki da kuma hanci. To infection ɗin da ya shafi wannan, kin ga shi ma zai iya tafiya ya shafi wannan. Na haka wani lokacin ma wani zai zo miki wataƙila eh wannan ne ya fara ciwo da kwanaki, so bayan kwana 2 3 sai ki ji wannan ɗin ma shi ma ya ɗauka. To in dai baka nemi lafiya da wuri ba, dukansu ma sai ki ga sun ɗauki ciwo.
Amma likita, kamar idan kunne ɗaya ya toshe, kila a ce ya zama ya nakasu kenan, ba za a iya wani magani ba.
Infection ɗin zai iya shafan su duka. Na'am.
Za mu ce zai iya sa ɗayan ma ya toshe, ko mutum zai iya rayuwa da wannan guda ɗayan? Akwai wani abu da kuke na ganin kun daƙile cutar, daga nan ta tsaya, ba za ta shafi ɗayan ba?
Eh na'am. So idan mutum ya zo asibiti da wuri, ya nemi lafiya da wuri, in aka gano cewar ɗayan ne mai ciwon, to mukan dage mu ga cewar mun yi treating wannan ɗayan, mu tsaida cutar don kar ta je ta kama ɗayan shi ma. To amma kin san mu aim mu dai mai treating shi ma mai cutar. Amma in kuma hakan bai samu ba, za mu san dai za mu dage mu ga cewar mun tseratar da guda ɗaya, tunda mutum zai iya rayuwa da kunne ɗaya.
Tabbas akwai masu rayuwa da kunne ɗaya.
Na'am.
To amma shi kamar yadda kai bayani, cikin alamomin ciwon kunnen akwai shi wannan ruwa da yake fita, farin ruwa haka ko fari. Za mu ce ruwan da ke fita ya danganta da kalar cutar da ke cikin kunnen kenan, ko kowane ciwon kunne yana zuwa da fitar ruwa ɗin?
Haka. Eh. Na'am, gaskiya ya danganta da wani irin cuta ne. Wani lokacin kin ga shi farin ruwan nan wanda zaki ga ba shi da kala sosai, wani lokacin za mu ce in muka ga alamun shi mukan iya cewa virus ne wataƙila cutar. In kuma kamar yana da ɗan ruwan madara-madara, to wani lokacin mun fi tunanin bacteria ne. To amma ya muke bambancewa mu tabbatar shi ne, yawanci sai mun ɗauki sample ɗin ruwan nan, sai an kai shi lab, sai a gwada, sai an yi gwaji an ga menene, bacteria ne ko virus ɗin ne. To amma wani lokacin kafin shi gwajin ya fito yakan iya ɗaukan kwana 3 zuwa 5 haka maybe kafin ya fito. To saboda kan mu zauna ba a fara wani treatment ba, to saboda mun san cewar yawanci ruwa mai ruwan madara-madara yawanci bacteria ne, to za a iya fara wa mutum akan antibiotics haka. Don ya samu muga ya clearing maybe ma kafin ma sakamakon ya fito.
Ya ɗan rage.
In sakamakon ya fito kuma shi zai iya faɗa mana ma wani kalan antibiotics ɗin ya kamata a ba mutum wanda zai taimaka mai. To daga nan, na'am, yawwa, to daga nan za a iya canjawa idan antibiotics ɗin da aka ɗora ka, yawanci mun fi ba da antibiotics ɗin da yana iya treating cututtuka da yawa.
Wato kowanne ma da yanayin antibiotics ɗin da ake ba mutum kenan.
To idan sakamakon ya fito muna iya neman antibiotics ɗin da zai iya wanda zai kashe ita wannan cutar da muka gani, wane kalar bacteria ne. So abin da muke yi kenan.
To kaga kaman yadda kai maganan shi wannan antibiotic ɗin ya sa na ga, ya zan ce, ya kamata a ja hankalin mutane saboda Ni yanzu idan kila ina zo na ina ciwon kunne, ga ruwa da ke fita, ina iya idan kai ma ka zo kana ciwon kunne, ga ruwan da ke fita, sai in ce a'a, to ai gashi ni ma shi ne amfani da shi, kai ma ka zo ka amfani da shi, ba tare da an je asibiti ba, an yi ba su san yanayin da su likita sai sun duba sun san wanne ya kamata su bayar. Ya kamata a ji hankalin mutane kan irin wannan ɗabi'a cewa ai wane ya amfani da maganin ya mishi, ni ma bari in yi amfani da wannan magani.
Gaskiya wannan batu da kika yi magana sosai babban batu ne wanda ba kawai wajen ciwon kunne ba, wajen cututtuka ma kala-kala. Wani lokacin mutanenmu muna da wannan ɗabi'ar. Wani lokacin mutane ba su ganewa cewa jiki jiki ne, kuma cuta kala-kala ce. Wataƙila kai akwai abin da aka gani kuma an riga an auna ka, an ga cewa jikinka zai iya ɗaukan wannan kalan maganin, shi yasa aka baka wannan maganin. Ko kuma ga kalar ita cutar taka, an gano cewa maybe wannan virus ce, kaga za a iya baka wannan antiviral kai wataƙila. Ko an gano bacteria ne, kuma bacteria ma wace kala, don haka za a ɗauko wannan kala antibiotics ɗin a baka. To wasu kawai sai su ɗauka ai kawai tunda dai ni ma yawa yayana ko yawa wani abokina shikenan ni ma zai mun, wanda ba haka ba ne. Ya kamata in dai ka samu cuta ka je wajen masana gaskiya su gani su duba, don kar ka je kai ta treatment ɗin da ba shi ba. Abu sai ya yi nisa ya fara affecting jin mutum, sannan kuma sai ya zo yana da na sani, wanda kuma ba haka muke so ba.
To madalla likita, akwai wani wannan da zaka ga akan yi amfani da auduga in kunne yana ciwo. Wasu ma zaka ga akan sa, ko a ce a sa man gyaɗa, ko a sa dai wani abu a sa a cikin kunnen, a sa auduga a toshe. Za mu ce yin hakan zai iya haifar da ciwon kunne ko zai magance shi ne?
Eh, wata kam kina maganan cotton bud kenan mai auduga a jiki kike magana?
Eh, za mu iya cewa duka biyun. Cotton bud din shi kaga shi ma ana amfani da shi wajen kwakula kunne.
Eh, wajen kwakula kunne.
Eh. To sannan shi kuma akwai wani ɓangaren kuma na ita auduga dai, ita dai auduga.
Ok, a sa ta ita ma a cikin kunne.
Zaka ga Eh, idan mutum ya ɗan ji alamun ciwon kunne, sai kaga an zo an sa an toshe kunnen da ita ba tare da wani za mu ce ilimin abun ba daga ko likita ya ce a yi ko kuwa wasu zaka ga a ɗiga man gyaɗa ma, a cewa ya ɗumama man gyaɗa.
An toshe kunne. Allah sarki.
Za mu ce yana iya haifar da ciwon kunne ke?
A'a, sosai yana iya haifar da ciwon kunne. So wata kam Malama Safiya, shi kunne yacce na ce miki akwai ɗakin waje sannan akwai ɗakin tsakiya. To tsakanin ɗakin wajen nan da ɗakin tsakiya akwai kamar wata wannan kamar labule zan ce tsakaninsu. So kamar wani ɗan labule ne tsakaninsu da ya raba su. To wannan labulen kuma yana da bala'in amfani. So wata kamar wani lokacin in kana sa kowane irin abu, ko ka sa tsinken sakacen ko kuma shi cotton bud ɗin, to kana in kai wani ka sa abin da ƙarfi, wani lokacin za ka iya fasa wannan labulen da ya raba su. So kuma in ka fasa su, ka fasa wannan labulen, wani lokacin yana da illa fasa wannan labulen, saboda wani lokacin za ki gama wasu sai an ma je tiyata an ɗinke wannan labulen ya dawo daidai. Ko kuma in ka ci sa'a fasawar da kai ba babba ba ne, a hankali zai iya dawowa ya rufe da kanshi. So don haka dalilin sa irin wannan abubuwan su wani su manja ko wani man gyaɗa ma da wasu suke sawa yana da illa sosai, saboda daga nan baka san me kake, baka san wani irin abu ka je kana sawa kunnen ba, wanda zaman su a wajen nan zai iya sa wannan bacteria sun su hayayyafa a cikin kunnenka. Daga nan kuma su za su kawo cutar da za ta iya jawo ma ciwon kunne.
Kama fi wanda yake
Ya mafi sosai, ya mafi wanda ma kake fama da shi. So shi yasa gaskiya in dai mutum yana fama da ciwon kunnen, ya zo wajen masana su duba su ga wani kala ne don a taimaka mai. Kin ga kamar ko amfani da irin su cotton bud din, gaskiya da ana yi ba ma cewa komai, amma sabon ilimi ya zo, mun gane cewar amfani da cotton bud din shi ma ba shi da amfani, saboda mun gano cewar shi cotton bud ɗin nan yawanci dama zaki ji suna dattin kunne, dattin kunne, bari su cire. To mun gano cewar wannan abin da muke kira dattin kunnen Shi kanshi yana da amfani a cikin kunne, saboda shi yake taimakawa yana tsaida cututtuka. Wani lokacin akwai cututtukan iska za ta taho, wani lokacin za ta taho da wasu cututtukan don su shiga kunnen. To wannan ruwa muna kiran shi wani kamar oil ne, sinadari ne da Allah ya sa a cikin wajen. Yawwa, dan mai danko dankon nan. To yawanci shi wannan sinadarin yana tsaida cututtukan su bacterian don kar su shigo. To kuma kin san Allah da ya mutum, Allah da hikima. So Allah ya yi mutum, wannan dattin da muke gani yana fita da kanshi lokacin da mu ba mu sani ba, lokacin da mutum yake bacci. So Allah ya yi making ɗin shi cewar lokacin da ka kwanta ɗin nan, maybe ta wannan ɓangaren ko ta wannan ɓangaren, kana bacci, baka san sanda Allah yake sa wannan sinadarin kunnen wanda ba shi da kyan yana fitowa, wanda kai ba za ka gani ba. So don haka ba wai zama yake dindindin a cikin kunnenka ba. Duk da na san akwai waɗanda za ki ga, kin san jiki jiki ne, wasu suna producing wannan shi sinadarin da yawa. To in sun yi producing da yawa, in dai yana ba su matsala, wannan za ki ji mun ce su je su ga likita. Don haka mun san me za a yi idan yana ba mutum matsala. In yana ba mutum matsala, akwai hanyoyin da muke bi mu rage shi. Amma sa tsinke ko wani cotton bud ka cire da kanka, gaskiya mu dai yawanci yanzu ba mu ba da shawarar mutum ya ci gaba da yi.
Za mu je hutun takaitaccen lokaci a daidai wannan lokacin. To masu kallo, kuna dai kallon shirin Lafiya Uwar Jiki kenan da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa. Amma a daidai wannan gaba za mu je hutun takaitaccen lokaci, kar ku nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu dawo ba da jimawa ba. Ku dakace mu. Madalla masu kallo, barkamu da dawowa. Har yanzu dai muna tattauna cutar ciwon kunne tare da bakon namu Dr. Abubakar Bashir, da muke tattauna akan duk cututtuka da suka shafi kunne wanda yawanci ma aka fi fama da su musamman a wannan lokaci. Dakta, muna maka barka da dawowa.
Yawwa Malama Safiya, na gode.
Kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, kana mana bayani kan yanayin abubuwan goge kunne ɗin nan. Akwai wani abu da na taba gani shi ma ana amfani ce amfani ake da shi na goge kunne. Ni dai ban da masaniya kan shi, ban taba ganin shi ba. Yana nan kamar ruwa haka. Wata makwabciyarmu na ga sai ta zuba ma yaran a kunne, sai kaga yana tasowa da kumfa da sauransu. A likitance ya kamata a yi amfani da wannan sinadarin? Dan ban san ko daga asibiti ne aka samo shi ba ko daga ina ne.
Gaskiya Malama Safiya, so ban san daga ina ta samo shi ba, asibiti ne aka bata ko kuma, saboda na san kamar yacce na ce miki, wasu zaki ga sinadarin nan da yake zama a cikin kunnen wanda muke cewa dattin kunne. So wani lokacin wasu suna producing din shi sinadarin maybe da yawa. To wani lokacin in ka zo asibiti, in muka ga cewar shi sinadarin naka yayi yawa da maybe yana jawowa maybe kunnen ka ya toshe, to akwai abubuwan da muke bayarwa. Wani lokacin za mu iya baka, akwai maganin da ake ɗigawa. So in aka ɗiga shi maganin zai sa wannan sinadarin ya yi laushi don ya fito da kanshi. Na'am. Ko kuma idan muka ga mun baka ka ɗiɗɗiga wataƙila kamar na sati ɗaya dattin bai fito da kanshi ba, za mu iya ce ma to ka zo za a yi ma wankin kunne. Akwai wankin kunne da muke yi. Amma kin san komai muna bin shi da ka'ida, saboda na ce miki akwai wani labule tsakanin shi gidan farko na kunne da na tsakiya. So wannan labulen ba shi da ƙarfi sosai. Na haka ba komai ko za a yi wankin kunnen, mu mun san iya pressure chemical ɗin ko ruwan da muke sawa don a yi wankin kunnen, mun san yacce za mu zuba shi don kai ya je ya huda wannan, yawa ya fasa shi wannan labulen da yake tsakankanin. Don haka shi yasa yana da kyau gaskiya mutum kai ya abu da ka. Idan kana da matsala da kunnenka, ka zo dai ka samu masana a asibiti su duba su faɗa ma oke ga abin da suke tunanin ka yi, shine abin da zai taimaka ma. Na'am.
Amma likita, ɗazu cikin bayaninka ka gaya mana irin gwaje-gwajen da kuke yi na gano wani irin cuta da ke wannan, inda ka ba bayanin inda kuke ɗauka wannan ruwan da ke fitowa a kai lab. To baya ga shi wannan na kai lab ɗin da kuke, akwai wasu sauran gwaje-gwaje da kuke yi na gano cutar da ke damun mutum?
Na'am, Malama Safiya, akwai gwaje-gwaje kala-kala da muke yi, amma ya danganta da wane irin cuta muke son mu duba.
Saboda kin san gwaje-gwajen su ma suna da tsada, kuma wani lokacin za mu duba wanne ne yake da amfani ko wanda zai wa mutum amfani. So kamar wanda muka ga irin cuta ne na bacteria, kamar ruwa na fitowa, kin ga za mu iya ɗaukan sample ɗin don a kai lab a gwada. Sannan akwai wani instrument haka da muke using, muna ce mai otoscope da Turanci. So yana da glass haka da kuma ƙarshen shi haka, za mu gan shi kamar bututu haka ƙarshen shi wanda zai shiga cikin kunne. So za mu haska cikin kunnen da shi. Na haka shi wannan yana taimaka mana mu ga shi falon farkon nan na kunne. Za mu ga falon farkon. Sannan kuma idan wannan labulan da ya raba falon farkon da na tsakiyan na cikin kunnen idan ya fashe, kin ga wannan shi instrument ɗin duk zai nuna mana idan ya fashe ma. Na haka za mu hango cikin tsakiyar kunnen da shi. Na'am, so daga nan za mu san menene matsalar, sannan kuma me za mu don mu magance ta. So bayan wannan kuma akwai gwajin da muke cewa kaman gwajin da yake taimakawa a san mutum yana ji ko baya ji, kuma ya jin shi ma yake. So yawanci wanda irin suka zo mana da matsalolin cewar ba sa ji sosai, su muke wa wannan gwajin. Akwai mashin ne ana kiran shi audiometry a Turance. So wani lokacin in ka zo asibiti za a sa ma shi don a gwada ya ƙarfin jinka yake. So idan ƙarfin jinka ya kai yacce muke buƙata, to don haka za mu faɗa ma, ok, ba sai mun ma komai ba, ko kuma ga abubuwan da za ka yi don ka ƙara jinka. Na'am. Sannan kuma kin san akwai cututtukan da su kuma ido baya iya gani daga waje, wanda watakila cututtukan can cikin kunnen ne matsalar, ko kuma ma daga ƙwaƙwalwa ne, ko kuma a cikin baki ne wani guri yake danna wani waje wanda ba za mu iya gani ba. To akwai babban test da muke cewa a yi, shi scan ɗin kai kenan, ko a ce ka yi MRI na kai ko kuma CT scan haka, wanda shi zai sa a hango su structures ɗin da suke can cikin kunnen da cikin kanka don a san menene matsalar. Saboda wani lokacin akwai sauran cututtukan kamar kansa ma na cikin kunne, su ma duk yana iya faruwa. Na haka za a sani menene yake toshe kunnen. Wataƙila in ka zo da irin alamun toshewar kunne ko kuma jini yana fitowa daga kunnen, to duk za mu iya cewa ka yi wannan babban test ɗin saboda mu san menene.
Wace irin cuta ce.
Wace irin cuta ce, na'am.
Amma likita, wani hanyoyi mutum zai bi domin kare kanshi daga kamuwa da waɗannan cututtuka na ciwon kunne?
To akwai hanyoyi daban-daban da ya kamata mutum ya bi don ya kare kanshi daga irin cututtukan nan. So na farko dai mutum ya zamana yana kaman in fara da cin abinci mai gina jiki. Na haka mutum mu rage, mu rinka cin kayan itatuwa masu kyau da abinci mai gina jiki, ba irin kayan gwangwani ba. Sannan kuma shi kunnen ya zamana mutum yana barin shi dai ya zama dry haka, ka a rinka barin danshi danshi yana shiga cikin shi. Kuma kan mu rinka using abubuwa masu datti ko muna caka abubuwa cikin kunnenmu. Ko cotton bud din za ka yi amfani da shi, ya zama na likita ne ya ce ka yi amfani da shi, ba wai kai on your own kawai kai ta siyo cotton bud kana caccakawa cikin kunnenka ba. Saboda daga nan abin da yake faruwa da cotton bud shine shi wannan sinadarin da wanda muke cewa dattin shi muke fito da shi, kawai muna ƙara daddanna shi ciki ne.
Yana shiga ciki.
Yawanci ba fitowa yake ba gaskiya, ƙara daddanna shi muke yi. To kuma in muka daddanna shi da kyau, na haka zai je jikin wannan labulen kunnen ne ya je ya danne a jiki. So fitowar shi kuma sai ya zama matsala. Wanda kuma kun ga na ce muku dama shi wannan sinadarin da muke kira dattin kunne yana fitowa da kanshi lokacin da mutum yake bacci. Sai dai in yana baka matsala ne wannan sai ka zo ka ga likita. Na'am.
Amma likita, akwai wasu ciwon kunnen da zamu ce sun ta'azzara da magani kaɗai ba zai iya ba, kila sai ya kai ga an yi tiyata?
Eh na'am, akwai irin wanda sai an yi tiyata, amma yawanci su zaki ga kamar yacce na ce miki, akwai kaman can cikin kunnen ko tsakiyar kunnen, wani lokacin akwai irin growth da wani abin kawai sai fara fitowa, kamar ciwon dajin da na kira kansa. So wani lokacin irin wannan zai iya faruwa, so da dole kin ga In dai yana girma, sai an je an cire shi. Na'am. Sannan kuma akwai wasu 'yan ƙananan ƙasusuwa da suke tsakiyar kunnen da na ce miki wani lokacin su ma suna taimakawa a ji magana. To, wani lokacin za su iya samun matsala, ko a ce an yi hatsarin mota, wataƙila gurin ya daku, don haka sun samu matsala, sai an ƙara daidaita su. To, wani lokacin sai an shiga tiyata irin wannan, sannan a samu a magance su. Sannan kuma ita ma cutar kunnen, wannan dan simple infection ɗin nan da na kira su, wanda bacterian suke causing, idan mutum ya tsaya ya ƙi ya zo ya nemi magani da wuri, cutar nan ta jima, ta yi watanni tana damun kunnensa, to daga nan za ta ci gaba da ci ne, ta ci gaba da ci. Daga nan sai ki ga ta shiga cikin tsakiyar kunnen, sai ta shiga can ciki. So daga nan kuma, saboda kin san akwai connection ɗin kunne da ƙwaƙwalwa, daga nan har ƙwaƙwalwa tana iya tafiya. To in kuma ta tafi ƙwaƙwalwa, yawanci gaskiya sai an je tiyata ake iya magance ta, saboda sai an yi operation, an cicciro duka wannan farfarin ruwan da ya tafi kusan ɓangaren ƙwaƙwalwa na haka, sannan a samu a magance ta. Na haka shi yasa muke kira da jama'a su zo asibiti da wuri kafin cutar ta je wani waje, ya tun da wuri a magance ta. Na'am.
Amma in aka yi wannan aikin, akan samu nasara ya warke kenan, koko yakan dawo?
Ya danganta, kin san, da wani irin stage mutum ya zo. Wani idan ya zo da wuri, ko da ya yi tafiyan, in yana da sa'a sai ki ga an samu dace, maybe da an yi aikin, an bashi magunguna, shikenan kuma sai abin ya tafi. Wani kuma za ki ga ko da an yi aikin ma, abin yana iya dawowa, wanda ba shi muke fata ba. Shi yasa dai zuwa da wurin shi ya fi komai gaskiya.
Amma akwai wani sashe na musamman, ko in ce da ko da yake da likitoci na musamman masu duba masu wannan ciwon kunne, ko kowane irin likita zai iya duba mai ciwon kunne?
Eh, so abin da yake faruwa, shi ciwon kunne kala-kala ne. So yawanci in ka zo asibiti, farko akwai kamar general doctor wanda zai iya ganin ka ya ga wane irin digiri ne ciwon kunnen naka. Idan ƙaramin ciwon kunne ne wanda shi zai iya handling, so zai iya ganin ka ya baka magani. Na'am, ya baka kuma lokaci, ya ce ka dawo ya duba ya gani maganin da ya baka ya yi aiki ko bai aiki ba. To idan kuma babban abu ne, in ya duba ya ga cewar wannan sai dai na kai ka ɓangaren su wanda su suke duba ciwon kunnen, da akwai likitocin ENT wanda su ne suke duba ciwukan kunne da na hanci da na baki. So don haka su ake kaiwa ciwukan kunne idan sun ta'azzara. Na'am.
Amma likita, menene za mu ce amfani da ruwa da yawa kamar wurin wanka haka, za mu ce shi ma yana da alaƙa da kawo ciwon kunne?
Eh, to kin san, Malama Safiya, wasu ya danganta da yacce suke wanka. Wani zai iya wankan shi ba tare da ruwa ya shiga cikin kunnen shi ba. Wani kuma wataƙila duk sanda ya wanka sai ruwa ya shiga cikin kunne. So yawanci yawan shiga ruwa cikin kunnen, kuma ruwan kin san wani lokacin bai fitowa da wuri, zai iya zama. To kin san su irin wannan cututtukan, su bacteria, su virus ɗin, suna son waje mai danshi. Don haka wannan ruwan in ya shiga ya daɗe, daga nan sai ya ba su gurin da za su zo su zauna su hayayyafa, daga nan sai su kawo illoli. Don haka shi yasa muke ba da shawarar wanda ya san cewar irin kunnensa yana ruwa na yawan shiga mai kunne wajen wanka, don haka sai ya rinka kamar rufe kunnen shi kafin maybe ya wankan, ya sa abin da zai dan kare hanyar da ruwan yake shiga, sannan ya wankan shi.
Amma a ɓangaren yara ƙanana haka, ko jarirai, ko wanda ba su kai ga suna magana ba su iya cewa ga abin da ke musu ciwo, wanne irin alamomi ya kamata iyaye su kula da shi san cewa ciwon kunne ke damun yaransu?
Yawwa, a wannan tambayar ta yi kyau, Malama Safiya. So su yara wanda ba sa iya magana, yawanci kin ga yaro ƙarami dan ƙasa da shekara 1 ko wata 6 ba lalle ma iya kallon ki ya ce miki a kunnen shi na ciwo ba. To yawanci alamomin da ake gane suna ciwon kunne, za ki ga suna yawan maybe riƙe kunnen haka. So akwai abin da muke cewa ear tugging haka, su rinka jan kunnen, ko kuma ki ga suna bala'in azababban kuka. Na'am.
So ko kuma in muka ga ruwa yana fitowa daga cikin kunnen, to shi ma mun san cewar kai, da alamun akwai abin da yake faruwa da kunnen nan. Kuma yawanci gaskiya ƙananan yara suna yawan zuwa da ciwon kunne saboda shi wannan connection ɗin da na ce miki tsakanin baki da kunnen suna su, saboda suna yara a lokacin connection ɗin kamar ma shi a buɗe hanyar take sosai, sannan kuma hanyar ma is straight sosai tsakanin kunnen da bakin. Yawwa, is very straight kuma a buɗe. Don haka madara da nono da ake basu, wani lokacin nonon nan zai iya in ya kafin ya tafi ciki, wani zai iya shiga wannan hanyar ya tafi wajen kunne. To in ya tafi wajen kunne kuma, daga nan sai ki ga in ya zauna a cikin kunnen na 'yan kwanaki kaɗan, sai ki ga cututtuka sun fara zama na bacterian sun fara zuwa ko virus ɗin. Daga nan kuma in ba a nemi lafiya ba da wuri, sai ki ga abin ya zama wani babban abu. Don haka muna kira ga iyaye.
Kamar yadda ka yi magana, likita, na yaran nan.
Na'am.
Wani bin idan suna ciwon kunnen, zaka je wasu na cewa a matsa ruwan albasa ko kuwa ɗiga shi ruwan nonon da suke sha, a ɗiga cikin kunnen. Wannan za mu ce magani zai kawo ko yana ƙara illa ne ga wannan?
Gaskiya dai to a likitance dai mu wannan ɗabi'a ba wani research da aka yi aka gane cewar ruwan albasa ko shi ruwan nonon yana iya kawo sauƙi wa irin wannan cututtukan. Saboda a yacce na ce miki, yawanci cututtukan nan su bacteria ne da su virus suke kawo. Kuma tunda an riga an yi research mun gano cewar ga magungunan su, don haka yana da kyau gaskiya iyaye su daina irin wannan abubuwan, saboda sai ma iya ƙara ciwon gaskiya ga yara. Saboda lokacin yaro yana ɗan ƙarami, su kunnen nashi ma bai gama maturing ba haka. Akwai su sauran organs ɗin da suke ciki wanda idan ka sa musu irin wannan ruwan albasan da su menene, za ma su iya ƙara ɗora cutar ko su kawo wata sabuwar cutar ma.
Sosai. Amma likita, rashin tsafta za mu ce yana da nasaba da ciwon kunne?
A sosai kuwa, Malama Safiya. Ai tsafta tana daga cikin abin da ya kamata gaskiya iyaye su rinka yi don saboda kada 'ya'yansu ko su su kamu da ciwon kunne. So kin ga ai rashin tsafta yawanci shi yake yanzu rashin wanka da su in aka ce ba a goge waje-wajen kunnen, kin ga ai shi ma daga nan zai iya sa wasu abubuwan ma su faɗa cikin kunnen. So duk yana cikin abubuwan da gaskiya ya kamata iyaye su tabbatar suna wa 'ya'yansu wanka da kyau, suna goggoge wajen kunnen, sannan kuma kar a bari wani abu ya ringa faɗawa cikin kunnen, abu mai datti.
Amma likita, kamar za mu ce wasu suna karkara haka, kafin daga gida su je gurin likita da nisa haka da sauransu, ko kuma kila lokacin ciwon kunne ya fara da daddare, ba wani abun hawa da za a je a kai mutum asibiti a daidai wannan lokacin. Akwai wani agajin gaggawa da za a iya ba mutum idan yana cikin wannan zafin ciwon kafin a samu yadda za a kai shi asibiti?
Na'am, Malama Safiya, akwai abubuwan da uwa za ta iya wa 'ya'yanta a gida kafin ta je wajen likita. Yanzu kamar yadda nake ce miki, alamomin ciwon kunne kin ga suna da yawa. Wani lokacin akwai zazzaɓi. So zazzaɓin nan, sannan ga maybe raɗaɗin ciwo. So akwai magungunan da zaki ga da suke ɗan kawar da ciwo da ake bayarwa, kamar irin su paracetamol haka. So yawanci zaki ga in aka haihu ko wani abu ya faru, yawanci iyaye suna da shi a gida. So zaki iya ba da wannan paracetamol ɗin ki ba yaro don zazzaɓin ya sauko, sannan ciwon ma ya tafi. Sannan kuma akwai irin abin da muke cewa tepid sponging. Za ki iya ɗan samun ɗan haka kaman towel haka ko kuma ɗan kaya haka, ki ɗan samu ruwa ki ɗan sa shi ki matse, idan jikin shi da zafi zafi ki ɗan sassa mai a jikin shi, wanda za ki ga temperature ta sauko ita ma. Na'am. So duk wannan suna cikin abubuwan da iyaye za su iya yi kafin su zo su ga likita. Tunda ko a karkara yanzu za ki ga akwai primary health care da muke cewa, ko da baya ƙauyen ku, yawanci za ki ga ba shi da nisa da ƙauyen ku, saboda kusan kowane local government a Najeriya akwai primary health care ko da guda ɗaya ne. Na haka na san dai Ba zai cikin kwana ɗaya dai mutum zai iya samu ya kai ɗan shi wannan primary health care a duba shi, a gan shi don a bashi magani.
Amma menene illar rashin yin magani da wuri idan ba a mai da hankali an duba?
To, ai rashin illar yin magani da wuri, kamar yacce na faɗa miki, shine daga ƙarshe za a iya mutum zai iya komawa kurma bebe, ya daina ji gaba ɗaya da kunnan. So shine kuma babban abin da muke tsoro. To in kuma kika ga in abin ya samu gaba ɗaya kunnuwan guda biyu kuma, kin ga an samu matsala sosai. Na haka, saboda kan wannan ma ya faru, shi yasa muke advocating su dai iyaye, idan suka gani ko kuma mutum ya ji yana ciwon kunne, ya zo asibiti da wuri don ya nemi lafiya.
Magani.
Na.
Akwai wasu ma da zaka ga suna da sakaci, ba su mai da hankali, ko da ma an ba su maganin, idan aka yi na farko aka ɗan ji sauƙi, sai a watsar, ba a ci gaba da yin magani. Kila likita ya ce a yi na kwana 7, idan mutum ya yi ɗaya, biyu, ya ji ya ji sauƙi, kawai sai ya watsar. Kuma kwana kaɗan sai ka ga an ƙara dawowa asibiti.
Eh, haka ne gaskiya. Muna da al'ummarmu, muna da wannan culture din na idan an baka magani aka ce ma kwana kaza za ka sha, na ka sha na kwana ɗaya, biyu, ka ji sauƙi, sai ka watsar. Wanda kuma gaskiya babban babban illa ma kake wa kanka in kana haka, saboda yawanci akwai dalilin da ya sa aka ce ka sha na kwana 5 ɗin nan ko kwana 7 ko kwana 10, saboda an yi research an gano cewar su wannan abubuwan da suka kawo matsalar, su bacteria nan da su viruses ɗin nan da suka kawo matsalar maybe ciwon kunnen, mun gano cewar wannan maganin sai an ba da shi sau kaza, sannan rana kaza, shine zai clearing ɗinsu gaba ɗaya. So wani lokacin in ka sha na kwana 2 ka ɗan ji sauƙi, wataƙila sun fara mutuwa kenan, amma ba a gama clearing ɗinsu ba, ba su gama mutuwa ba.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. So duk inda ka ce bari ka ɗan kai ma ja baya, magani kaman wasu da wannan ɗin yaƙin ka ne, kaman sojojinka ne na yaƙi. To kana cikin yaƙi sai kuma kai baka gama kashe su wannan enemy ɗin naka ba, sai kuma ka ja baya da sojojinka. To kaga ai za su iya dawowa, za su iya tasowa su ci gaba. Kuma sanda za su taso, yawanci sukan taso da ƙarfi sosai, su fi dama ƙarfi. Abinda ma yake faruwa kenan. Na haka shi yasa muke advocating, kuma wace irin cuta ce, in aka ce ka sha magani na kwana 5 ko 3 ko na kwana 10, ka tabbatar ka gama shan maganin nan don a samu a clearing cutar nan gaba ɗaya.
To gashi ana ɗaga mana hannu cewa lokaci yayi, amma dai daga ƙarshe za mu so ka ba da shawara, ya gajeriyar shawara dai ga masu kallon mu a daidai wannan lokacin game da kula da ma lafiyarsu gaba ɗaya, ba ma ciwon kunne ba, da ma tsafta kuma.
Na'am. So shawarar da zan bayar, Malama Safiya, ita ce ita cuta ta jiki yawanci mun gano kusan kashi 70 abin da yake kawo cututtuka yawanci zaki ga rashin kula ne, rashin tsafta da kuma rashin cin abinci mai kyau da zai gina wa mutane jiki. Don haka shi sa muke kira ga al'umma ya zamana suna tsaftace jikinsu, suna cin abinci mai tsafta, suna ɗan exercise ɗin nan, saboda yanzu mun gano cututtukan da suke damun al'umma yawanci za ki ga wasu rashin ɗan exercise ɗin nan ne da rashin cin abinci mai tsafta. So mu rage cin kayan gwangwanin nan, a rinka cin fresh abinci, su fruits haka, su vegetable, irin dai kayan gona irin fresh a rinka ci da Allah. Na'am, abubuwa masu gina jiki. Na
ƙwarai da lokacin ka da ka ba mu. To masu kallo, da fatan kun ji yadda tattaunawa mu ta kasance da Dr. Abubakar Bashir Bichi, inda muka tattauna akan cututtukan ciwon kunne da ma matakan kariya. A madadin waɗanda suka taimaka shirin namu ya zo muku, a madadin shi bakon namu, ni Safiya Isa Aminu nake cewa mu huta lafiya.